Billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da tsarkin mulkin Allah, wallahi tallahi Supreme Court, wallahi tallahi Gawuna Garo ne, Gawuna ne, wallahi wallahi Gawuna ne Supreme Court. Gawuna kuma za a rantsar a judgment ɗin. Duk da babu masanin gaibu sai Allah, amma ina mai ƙara tabbatar muku, wallahi billahi tallahi, ku daina yaudaran magoya bayan ku. Kotun Allah ya isa tana hukunci, Gawuna za a rantsar. Wannan bai da makawa da yardar Allah. Wato ni ka san me yake ƙara bani mamaki? Yan Kwankwasiya ne suka fi kowa bani mamaki. Wayan Kwankwasiya ne suke fitowa suna cewa ba a musu adalci ba. Yan Kwankwasiya ne suke fitowa suna cewa an zalunce su. Yan Kwankwasiya ne suke fitowa suna maganan cewa wai mutane ba mutanen arziki ba ne, ba mutanen mutunci da daraja ba ne. Wannan ko duk abin da suke riga ya riga da ya tattara ya haɗu a gabansu. Mutanen da ba sa ganin kima da daraja da martaba na iyayensu in ba dan Musa ba. Sannan ko ka duba irin yadda kuka yi rushe-rushe, aka karya wasu, wasu sanadiyan haka suka mutu, wasu sanadiyan haka an raba su da kasuwarsu, wasu sanadiyan haka sun ɗimauce sun haukace, wasu sanadiyan hakan yau sun zamto waɗanda tamkar ba su taɓa riƙe kuɗi ba. A rusawa mutane filaye, shaguna, gidaje. Sannan wai yanzu kuma a zo ana wai ba a mana adalci. Da Allah a rage son kai, a rage son kai. Sannan kuma mu ringa duba Allah. Su waɗanda aka karya su, aka riba su da dukiyarsu, aka zalunce su, aka cutar da su, su kuma waɗannan su ba 'yan adam ba ne? Ko kuma hakan daidai kuka yi? Ku lalata dukiya, ku tozartar da dukiya. Yau abin alfahari ne a arewa, muna alfahari da Kano, saboda Kano ita ce mahaɗin komai, saboda Kano ita ce tushen arziki. Ko ina ta gabar, yamma, kudu, arewa, babu inda ba a fitowa ana zuwa sai iya a Kano. A je kuma a je wasu wurare a ci riba da wannan. Duk mutumin da zai kawo mana cikas akan wannan ba za mu yafe masa ba. Sannan kuma ina kira ga 'yan Kwankwasiya, ku daina maganin cewa an zalunce ku, ba a muku adalci. Kun fara da zalunci, kun fara da rashin adalci, kun tozarta bayan Allah, kun walakantar da bayan Allah. Ko don wannan, wallahi tallahi billahi, 'yan Kwankwasiya, wa billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah ba zai bar ku ba. Saboda kun ambazartar da dukiya, kun tozarta bayan Allah, kun wulaƙanta bayan Allah, kun nuna musu ku masu mulki ne. Kun shiga wannan rigar kun tozarta su. Ku yi tunanin cewa wai Allah ya bar ku, mutanen da ba 'yan siyasa ba, 'yan kasuwa tun iyaye da kakanni, da wahala da zufa da rana mutum ya haɗa dukiyarsa, ku zo ku cutar da shi, ku rusa mar masana'antarsa, wani ya ɗimauta, wani ya mutu, wani kun ɗaura masa hawan jini, sannan ku yi tunani Allah ya bar ku. Wallahi ƙarya kuke yi. Wai ya billah, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato babban abin da yake bani mamaki da mutane a nan shine, kun ga jagoran ku ya fito, shi Abba Kabir Yusuf, ya yi magana akan bai yarda da wannan hukuncin da aka yi ba, akan ba a masa adalci ba, zai ɗaukaka ƙara. Sannan kuma yaushe ne za ku zo a ringa yawo da takarda ta propaganda ta ƙarya, sannan ku zo wai har kuna cewa ga yanda shari'ar take? Kuna nuna cewa kamar shi gwamnan ku Abba Kabir da ya fito ya ce bai yarda da wannan hukunci ba makaryaci ne kenan, shi ma bai faɗi daidai ba. Ya kamata al'ummar mu daina yaudaran kanmu. Abin da za ku duba a koda yaushe shine wannan mutumin da ke kai shine gwamna. Bayan shine gwamna, bayan an yi wannan hukunci a ranar na gani ya fito ya ce bai gamsu ba, bai yarda ba. Sannan kuma jiya zuwa shekaran jiya takarda tana yawo da sunan cewa ga judgment ɗin da aka yi. To Abba ya muku ƙarya kenan. Ina mai ƙara tabbatar muku, 'yan Kwankwasiya, Allah zai kama ku. Ku dinga sanin duk abin da za ku yi akwai Allah. Ku daina yaudaran magoya baya. Ku daina sa musu zuma a baki ta ƙarya. Ku daina sa musu rai. Wallahi babu abin da ya fi ƙarfin Allah. Ku fito ku faɗa musu gaskiya, sau ga Allah ya taimake ku. Amma ina mai ƙara tabbatarwa, wa billahi allazi la ilaha illa huwa la ya'lamul ghaibu illa Allah. Amma na rantse da zatin Allah, Gawuna Garo, wallahi tallahi su za a rantsar a kujerar gwamna da mataimakin gwamna. A daina wahalar da kai ana ruɗan zuciya. A yi ta fatan alkhairi, 'yan Kwankwasiya su yi ta sawa a ransu, su ringa kuma yi wa kansu fatan alkhairi. Idan hakan ya kasance, Allah ya sa hakan ya zamto alkhairi a gare su da ƙasar Kano baki ɗaya da lungu da saƙo. Allah kuma ya kawo zaman lafiya, ya hana dukkan wasu fitintinu. Amma ina mai ƙara tabbatar muku kamar abin da na faɗa a first na tribunal. Na ce idan har za a iya canja constitution na ƙasa, to za a iya canja wannan hukunci ɗin. Idan za a iya kawar da A a kawo inda A yake a mai da shi Z, a ce kuma lallai shi ne A, to za a iya canja wannan hukunci ɗin. Amma muddin A in yana A ɗinsa, Z yana Z ɗin shi, gaskiya al'umma sai dai a yi haƙuri. Wallahi tallahi Gawuna shi za a rantsar a kujerar gwamna, duk da babu masanin gaibu sai Allah. Amma ina mai ƙara tabbatar muku, wallahi billahi tallahi, ku daina yaudaran magoya bayan ku. Kotun Allah ya isa tana hukunci, Gawuna za a rantsar. Wannan bai da makawa da yardar Allah, bisa kuma yadda abubuwan suke tafiya da yadda suke a bayyane a buɗe. Sai dai Kwankwasiya a koda yaushe ku yi ta fatan hakan ya zamto alkhairi a gare ku. Shi kuma Abba, ina masa addu'a a matsayina na musulmi dan uwansa, a matsayina na masoyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a matsayinsa na masoyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah sa hukuncin nan kar ya je ƙarshe da sunan an haramta masa takara har abada. Allah kar ya sa a masa wannan hukunci din. Amma kujerar gabna, yayi haƙuri, ga yanda Allah ya nuna abu, ga kuma yanda abin yake, kuma bai da makawa. Da haka a daina yaudaran magoya baya don Allah. Sannan ko magoya bayan Kwankwasiya, ya kamata ku ringa gane wani abu ɗaya. Shin ko da shekaran jiya ne ko jiya, na ga chairman party na NNPP na Kano yana magana akan sun nemi a basu judgment, an ki tun lokacin da aka yi hukunci na appeal court. Sannan ko mutane, me yasa ake yaudaran ku magoya baya? A zo a kawo muku takardar da ba daidai ba ne, takarda ce wadda aka samu kuskure, sannan wai ku zo kuna yaɗa ta, kuna yadda cewa ga yanda ma hukuncin yake. To shi Abban da ya fito yayi magana ya ce bai gamsu bai yadda ba, shi makaryaci ne kenan, ko shi ban fatin ko makaryata ne, ko kuma sauran manyan naku yan Kwankwasiyar makaryata ne? Su suka fito suka ce ba su yadda da wannan hukuncin ba, za su ɗauka ƙara. Sannan kuma a zo ana yaudaran ku, ana zaluntan ku, ana nuna muku wani abu na propaganda da ƙarya, ku ringa yadda. Ina mai tabbatarwa al'umman Kwankwasiya, manyan ku, wallahi sai Allah ya kama ku akan magoya bayan ku, saboda kuna yaudaran su, kuna cutar da su, kuna hana su sukuni a ransu. Da haka magoya bayan Kwankwasiya, da Allah ku daina yadda da wasu abubuwa wanda za a iya muku uzuri, saboda abin da rai ke muradi ne da abin da kuma zuciya take ƙauna. Za a yi muku wannan adalci, amma kar hankali ya gushe a koma kuma kin Allah ana ƙarya. Allah Ubangiji ya kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu baki ɗaya. Allah ya kawo ƙarshen fitintinu da masifa da bala'i da ke afkuwa a arewa, a ko'ina a faɗin duniya, ka kare musulunci da musulmai. Al'ummar da suke fama a Gaza, Allah kawo musu ɗauki. Allah ka ɗaura su akan azzalumai. Allah ya ƙara mana son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa billahi allazi la ilaha illa huwa. Na rantse da tsarkin mulkin Allah. Wallahi tallahi Supreme Court, wallahi tallahi Gawuna Garo ne. Gawuna ne. Wallahi wallahi Gawuna ne Supreme Court. Gawuna kuma za a rantsar a judgment ɗin. Da haka al'umma, don Allah, yanda muke son Annabi, muke ƙaunar Annabi, mu samu zuciyarmu ruwan sanyi 'yan Kwankwasiya. Don wa billahi allazi la ilaha illa huwa, Gawuna shi za a rantsar. Da haka muna fata dukkan waɗanda suke neman wani abu na fitina, masifa da bala'i, Allah Ubangiji ya kare, ya tsare, ya kiyaye. Shi kuma Abba a matsayinsa na musulmi, har yanzu ina ƙara masa fata, ya Allah karkasa kotun Allah isa ta haramta mar takara ko ma na me. Ya Allah ka masa sassauci akan wannan. Ya Allah ka masa sassauci akan wannan. Amma kujera dai ta gwamna, wallahi tallahi Gawuna ne. Da haka ku daina yaudaran magoya bayan ku, ku daina sa musu rai, ku daina musu ƙarya, ku daina musu propaganda, ku daina lasa musu zuma a baki yana zamtowa maɗaci.